وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka jama'a masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina ta wannan kafa ta Wisal Hausa Talabijin, muna yi muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kuma muna sake yi muku barka da haɗuwa da mu a cikin wannan shiri namu mai albarka, wato shirin Filin Fatawa, wanda shiri ne kamar yadda muka sani, wato wanda yake tattaunawa ko kuma yake warkar da masu kallo da sauraro dangane da abin da ya shafi tambayoyinsu, musamman akan abin da ya shafi addinin Musulunci, ibada, tauhidi, ma'amala, cinikayya, auratayya, saki da sauransu. Wato idan ba a manta ba, mukan gayyato wanda a cikin wannan shiri namu muna gayyato malamai daban-daban waɗanda za su warkarwa da masu sauraronmu da kallonmu wato buƙatunsu ta fuskar abin da ya shafi tambayoyi. A yau ma kamar kullum muna tare da babban shehin namu, Sheikh Malam Abubakar Mukhtar. Malam, muna yi maka barka da zuwa cikin wannan fili naka na Filin Fatawa.
Barka da warhaka.
Malam Abubakar Mukhtar dai ba bako ba ne ba ga mutanen da suke bibiyar wato wannan shiri namu na Filin Fatawa. So saboda haka mun fara wasu tambayoyi a zaman da ya gabata tare da shi, wanda kuma lokaci ya kawo jiki ya dakatar da mu don dole. Yau insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu ɗora akar makallahu akan tambayoyin da muka yi kwantai wancan zama namu, don dama na ce maka suna da yawan gaske.
Insha Allah.
To muna fatan yau ɗin ma Allah Ubangiji ta'ala ya sa mu iya cin musu.
Insha Allah. Insha Allah.
Kila kuma ba mu ci musu ba dai, muna fatan malam ya haƙuri da mu da kuma wato masu sauraro za su so su ji ƙarshen abubuwan da suka turo na tambaya da kuma amsoshinsu insha Allah.
Insha Allah.
Allah ya sa mun dace.
Amin.
Malam, tambayar da take gabana yanzu kai tsaye ita ce wato tambayar da ina kyauta zaton ita ma dai wata mata ce ta turo, shine wato tambayar da take magana dangane da wato irin fitar da ko shigar da ya kamata mace ta yi lokacin da za ta fita. Kamar tana cewa takan ga mata da yawa idan za su je sallar tahajjudi ko kuma masallaci ko makamantansu dai, wajajen tafsiri ko makamantansu, sai ta ga sun yi kwalliya, an ci ado. Shin wai akwai wata wato shiga ne da Musulunci ya tanada ga mace idan za ta je masallaci ko kuma za ta fita daga gidanta na aure?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala afdalil anbiya'i wa sayyidil mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mace baya halatta idan za ta tafi masallaci, sawa'un sallan farilla ko tahajjud ko tarawihi ko wurin tafsiri, ta yi ado ko ta yi kwalliya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tamna'u ima Allahi masajid Allah, sai ce wal yakhrujna tafilat, kar ku hana mata zuwa masallaci, amma in za su fita, su fita babu ado. Shine ma'anar tafilat.
Tafilat.
Babu ado. Saboda haka haramun ne mace ta yi kwalliya ta tafi masallaci, domin ba wurin kwalliya ba ne. Za ta haɗu da waɗanda ba muharramanta ba, Wanda ba mijinta ba kuma ba mata kawai za ta je ta haɗu da su a wurin ba.
Mm.
Saboda haka babu maganan kwalliya ko ado idan za a tafi masallaci.
Mm.
Shigan da za ta yi shine irin shigan musulunci, ta yi alwalanta, ta sanya hijabinta daga sama har ƙasa, ta tafi ainihin masallaci ko wurin tafsiri.
Mm.
Kuma idan ta je ta tsaya a inda mata suke tsayuwa.
Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce khairu sufufin nisa'i akhiruha wa sharruha awwaluha.
Mm. Allah.
Mafi alkhairin sahun mata shine na ƙarshe, mafi sharrinsa kuma na farko.
Mm.
Abin da ya sa na farko yake da sharri shine yana kusa da maza. Don manzo Allah ce akhiruhunna min haisu akharahunna Allah.
To.
In kuma da su baya can ba sa ta gaba gaba, kamar dama maza su ne a gaba da mata, to a wurin sallah ma kuma su ne a baya.
Mm. Mm. Masha
To ta je can baya wajen mata, kar ta zo ta je kusa da maza.
Masha Allah. Mhm.
Sannan kuma kada ta yi ado. Sannan idan ta je masallaci ko wurin tafsiri kar ya zama hira kawai take yi.
Gaskiya ne.
Wasu sukan je suna ta wasa da handset ɗinsu kawai, ko game ko wani abu haka, ana sallah su suna wasa ko ana tafsiri su suna wasa.
Mm. Subhanallah.
Wannan kuskure ne.
Mm.
Wuri ne da ake neman rahamar Allah Subhanahu wa ta'ala. Ki nitsi domin ki samu wannan rahama ne. Kada ke baki yi ba kuma ki hana wata mai yi.
Mm. Sai ya zama ma zamanta a gidan ya fi.
Sai ya zama ya fi alkhairi, sai ya zama ya fi alkhairi akan ta je.
Mm. Gaskiya ne.
To za a yi shiga irin na musulunci kuma babu kwalliya, shine irin shigan da ake aje masallaci ko aje wajen tafsiri.
Mm.
Na'am.
To Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya sa kuma a gyara.
Na'am.
To malam, tambaya ta gaba tana tambaya ne dangane da kayan ado na mata da suke yanzu sun yaɗu da yawa, irin su jamfarce, irin su gazar, irin su fankeke da makamantansu.
Mm. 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 Mm.
Washin akwai wani abu da shari'a ta tanada ta fuska halacci ko rashin halaccin amfani da irin waɗannan ga mata da sunan ado?
Mm. Bisifa amma, wato a dunƙule ya halatta mace ta yi ado. Shari'a tana son ma mace ta yi ado, sai dai adon ne ba za ta bayyana wa wasu maza daban ba waɗanda ba muharramanta ba kuma ba mijinta ba.
Yawwa. Mm.
To a dunƙule za a ce duk wani kayan ado ko na kwalliya da mace za ta yi kwalliya da shi, za a iya cewa ya halatta, sai dai in shari'a ta haramta shi.
Yawwa.
Yanzu daga cikin abubuwan nan da aka lissafa akwai wani guda ɗaya wanda ya kamata ya zama haramun, shine jan farce. Abin da zai haramta shi ne ba al'adanmu ba ne, al'adan waɗanda ba musulmi ba ne.
Aiwa. Mm.
So a shari'a ba ta yadda ko namiji ko mace ya kwaikwayi waɗanda ba musulmi ba.
Mm.
Saboda faman tashabba bi qaumin fa huwa minhum, wanda ya siffantu da mutane yana cikin su. Ko a suturanki kar ya zama irin na kafirai, ko a kwalliyanki kar ya zama irin na kafirai.
Subhanallah. Mm.
Yanzu gazal da jambaki da fankeke, wannan duk al'adarmu mace tana kwalliya da shi, babu matsala.
Mm. Gaskiya.
Amma kamar jamfarcen nan galibi idan mu a wurinmu idan aka ga mace ta sa jamfarce to za a ɗauke ta ba musulma ba ne.
Eh, sai ma kuma ko da musulman ce sai a riƙa mata wani kallo na eh,
Sai ba mata ta gari ba ne, ba ta gari ba ne. To saboda haka a nisanci haka, ko barin farce ya yi tsawo ba za a yanke shi ba a zo a sa masa wani jamfarce, duka wannan ba halatta, mu ba al'adan mata na gari ba ne.
zaƙo-zaƙo. Gaskiya ɗabi'an kafirai ne.
To kamar wannan sai a nisance shi.
Mm.
Amma wani shafa hoda ko wani gazal ko fanke abun nan fankeke ne ko kuma jambaki, wannan duk babu matsala idan ta yi shi a inda ya dace ta yi shi.
Mm. To Allah ya saka da alheri.
Amin.
Malam, tambaya ta gaba ita ma tana da alaƙa ne da wato dai ado na mace, ya mace.
Mm. Na'am.
Don tana tambaya ne akan halaccin yin shampo.
Mm.
Amma matan ya zanto wai sun yi ne ga mazajensu kawai. Ya halatta mata su yi wa mazajensu shampo?
Ya halatta. Me shampo? Shampo shine wanke gashi.
Mm.
Idan za ta yi da kanta mijinta ya gani babu matsala, ai ba wajabta mace ta yi kitso ba. In kuma wani wuri za ta je a mata to ya zama mace ce za ta mata ba namiji ba.
Mm.
Ba namiji ne za ta mata ba.
Mm.
So saboda haka in dai wanke gashi ne ba wani abu za a yi ba, a wanke gashi a tace shi a shafa masa mai saboda miji ya gani, wannan shari'a ba ta haramta ba, don shari'a ba ta wajabta kitso ba.
Mm.
To amma kar a yi abun da za a kwaikwayi kafurai.
Mm.
A je wani namiji ya yi ko kuma a yi wasu abubuwa ko a yi ɗin a fita waje ana nunawa ko a mammaƙala wasu abubuwa yanda dai kafurai ne suke yi. Duk abun da kafuri ne yake yin sa, abun nan musulma ba ta yi, kafura ce take yi, to sai ta nisanci kanta da wannan.
Ya zama ado. Mm.
Amma don ta yi da nuna mijinta kawai, ma'ana maimakon ta yi kitso yanzu za ta wanke gashinta da wani mai da ake wanke gashi.
Mm.
Sannan kuma abun nan wani omo za a ce ne ko sabulu, sannan ta shafa wa abun nan ɗinta, abun nan gashinta mai, ta ɗaure shi mijinta kawai zai gani.
Mm.
Wannan shari'a ba ta haramta ba.
Mm. Mm.
Saboda asali mace ita ɗabi'anta shine ado. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin.
Mhm. Ghairu mubin, masha Allah.
Saboda haka tun tashin ta ma a cikin hilya take ita mace.
Ado.
A cikin ado, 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 ado. To saboda haka ba dama a haramta mata sai wanda shari'a ta ce kada a yi.
Gaskiya ne.
So wannan matuƙar mijinta zai gani, kuma ba za a je wani kafuri ya yi mata ba, ko wata kafura, ko kuma ya zamana irin kalan nata na kafurai ne zalla, musulmi ba sa yi, zai halatta.
Gaskiya ne.
Amma in ya karkata zuwa ga na kafurci ko haramun, ko kuma namiji ne zai je ya kama kanta, kamar yadda mu ana yi a wurinmu a Najeriya, zai zama shagon ma yin camfo ɗin namiji ne, wai shi mazajen wai su suka fi iya, sai mace ta zo ta ba namiji kanta.
Maza ne. Subhanallah. Kaga wannan shaiɗanci ne kawai malam.
Shine zai sa a inji ya zo ya wanke, ya wanke, ya goggoge mata, ya shashafa mata mai.
Subhanallah.
Wannan haramun ne, shari'a ba za ta yadda da wannan ba.
Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
Amma in ta za ta yi wa kanta babu laifi, ko ta mata ne za ta mata ta gari babu laifi, ko mijinta ya mata duk babu laifi.
Ko mijinta ma. To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Gaskiya ne. Ai gara mijin yayi malam kan ta je.
Ya akan wani daban ya je mata.
Allah ya datar da mu.
Amin.
To malam, wannan tana tambaya dangane da abin da ya shafi hukuncin gyaran fuska ko kuma gyaran jiki. Wai misalin da ta bayar shine kamar a asibiti yanzu akwai wani abu da ya fito shine na ƙara wa hanci tsawo ko kuma rage girman leɓe ko kuma tsaga wushirya da makamantansu. Shin musulunci yana da ruwa da tsaki a cikin wannan al'amari?
Wannan ba halatta, wannan shine taghayyuru khalqillah, canja halittan Allah.
Subhanallah.
Ubangiji subhanahu wataala ya haramta wannan, kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya la'anci masu canja halittan Allah. Daga ciki kuma akwai wannan, idan hancin ki gajere ne ki bar shi a gajere, haka Allah ya ga dama ya ganki.
Haka Allah ya ga dama.
Shi ma wanda ya dogon ba shawara yi da Allah, Allah ya ce ga kalan da za a masa.
Gaskiya.
Bakin ki yanda yake, baki da wushirya kar ki tsaga wushirya. Manzo Allah ya la'anci almutanammisat, saboda haka masu tsaga wushirya haramun ne, canja halittan Allah ne. Abinda malamai suka yi sauƙi shine idan mutum wani abu na halittansa ya fito wani iri ya zama kaman ciwo, to wannan za a iya gyara shi.
Eh.
Ya zama kaman ciwo ne bai zama irin na mutane ba, to wannan za a iya abun nan ɗinsa. Yanzu kama a ce haƙorin mutum wannan ya fito haka, ya fito wajen bakinsa, ba dama ya rufe bakinsa tare da haƙori, ya yi tsini, ya yi suma haka, yana waje, wasu haƙora sun yi waje haka, abun ba kyan gani haka dai, wata iska ma zai iya shiga, ba zai iya rufe bakinsa ko ba za ta iya rufe bakinta yadda ya kamata ba.
Eh. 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 Haka.
Sai likitoci suka ce za su iya daidaita haƙorin nan yadda zai iya rufe bakinsa ko za ta iya rufe bakinta kamar yadda kowa yake yi.
Haka.
To wannan ba canja halittan Allah ba ne, ba daga cikin canja halittan Allah, lalura ne, abun ya zama kamar wani ciwo ne sai aka daidaita shi, to wannan babu laifi.
Allahu akbar. Gaskiya ne. Larura, eh. Gaskiya ne.
Amma ta zo ta yi wannan ta hanci, a ja hanci ko a tsuke baki ko a tsaga shirya, wannan kam shari'a ta hana.
Gaskiya ne. To kamar haƙorin da ake kira shirge malam.
Eh, menene shi?
Shin shirge shine za ka ga wani haƙorin ya goyi a kan wani.
Yauwa, to shi wannan za a iya maganinsa, ai ya saɓa wa al'adan haƙora.
Eh, ya saɓa.
In za a iya maganinsa ya halatta, ko a cire shi ko a daidaita shi da sauran haƙoran, wannan ya halatta, babu laifi.
Eh, eh, eh. Amma ba tsaga wushirya ba.
Babu tsaga shawara. Ko cindo ya fito wa mutum haka, yatsa ta shidan nan tana ɗan rito, in za a iya yanke ta, wannan ba canja halittan Allah ba, don ya saɓa wa al'adan halitta ne.
Yauwa, eh. Allah. Halitta na wannan kawai Allah ya so ya gwada ayarsa ne cewa,
Eh, shine. Yauwa, zai iya yin mutum duk yanda ya ga dama. To amma don a wai kina son ke baƙa ce ki zama fara, haramun ne wannan, canja halitta Allah ne.
Allahu akbar.
Allah ta'ala ne ya kaddara miki, ya ga dama ya halicce ki baƙa, ki zo kina shafa wani mai haka ki bleaching ki zama, za ki zama baturiya ko balarabiya, haramun ne wannan.
Mayuka da ake amfani da su. Gaskiya ne.
So ko wani abu na halittan ki ce za ki mai da shi bayan da Allah ya halicce shi ba lalura.
Malam kenan wannan na fahimce ka duk abin da ya shafi irin su ƙarin gashi, su irin wannan abin da zane-zane da wuta da maza suke ko da allura.
Ƙarin gashi yawwa duka haramun ne. Manzo Allah ya la'anci mai ƙarin gashi, ran lawa wasilatu wal mustasila, da wannan zane alwashima wal mustawshima, alwasila wal mustawsila, duka manzo Allah ya la'ance su, da masu wishirya da masu ƙarin gashi da masu zane-zane haka su tsatsaga jikinsu wani zane-zane, duk haramun ne.
Eh. Gaskiya ne. To amma malam akwai wani abu da yanzu na ga mata suna yi.
No.
Wannan baya cikin tambayar, ni ne dai na gani kuma ya kamata.
Bismillah. No.
Wato akwai wata hula yanzu da mata suke kwafawa a kansu. To kamar hula ko tana da alaƙa ne da gashi sai ka ɗauka gashi ne. To
In dai tana da gashi zai iya ba da kaman gashinta ne ya sauka har ƙasa, haramun ne, ta shiga cikin alwasila wal mustausila.
eh, eh, eh. Aiwa.
Amma in kawai ta sa hulan ne ta tsora, kamar yanzu akwai ɗaurin ɗan kwali da ake yi Wanda in an yi shi sai a ɗora misali wani gele a kai, mutum bai sani ba zai iya ɗaukan ko gashi, amma wanda ya sani ya san cewa ɗan kwali ne, wannan bai shiga ba.
Mhm. Eh. Gashi ne. A wannan hula ce. Eh, wannan hula ce da sifar gashi ne a jikinta haka.
To haramun ne wannan.
Ma'ana kenan malam, jona gashi ba sai an ɗauko an tsatso, eh.
Ba sai an ɗauka an jona shi ba, ai algush ne dama. In dai za a sa wani hula mai gashi ya zama a ɗauka cewa gashinta ne, to haramun ne, ya zama algus na
Eh, ya zama algus. Ikon Allah, mata algus kenan ba a kasuwanci kaɗai ba.
ba kasuwanci kawai ba.
Allah musta'an. To Allah ya sa mu gyara gaba ɗaya.
Amin, amin.
Allah ya datar da mu. To malam, wannan tana magana, tambayar tana magana ne akan hukuncin yin tiyata. Ma'ana kamar mata, wasu matan da ba sa son su haihu da kansu da yawa, kuma za su iya haihuwar inda za a ƙyale su a kan ɗabi'arsu. To amma kuma sai su je asibiti a yi tiyata a cire ɗan saboda ba sa son wahalar haihuwa.
Na gane.
Eh.
Wannan ya a ƙasashen Larabawa da yawa suna yi. Babu dalilin da ya haramta, amma a babin shawara bai kamata mace a ce wai lafiyan ta ƙalau a ce tiyata za a mata ta haihu ba.
Kuma za ta iya haihuwa.
Tunda za ta iya haihuwa ta haihu shi yafi, saboda idan ba ta yi naƙuda ba aka mata wannan tiyatar, nonon ma bai zai zo ba, sai dai a ba yaro madara. Babu maganan abun nan. So sannan kuma idan tana haihuwa na ɗabi'a, ko shakka babu yaron zai fi lafiya. A ce a haife shi yadda aka saba haifan yaro a ɗabi'ancensa, shi ya fi alkhairi ta inda ya kamata ya fito, inda aka tsara masa.
Eh, gaskiya ne, ya fito ta hanyar da Allah, eh, gaskiya ne.
Ta inda aka tsara masa. In ya zama lalura ba za ta iya haihuwa ba, likitoci ba suka ce ba ta iya ba, shikenan sai a yi mata tiyata ya fito.
Gaskiya.
Wannan shi ya fi cancanta. So amma a yanzu matan tsoro ya musu yawa, wasu da kasala, wasu da samun dama, sai kaga kawai da zaran ta ga alama haihuwa, naƙudan ma bai tashi, wasu suke zuwa in daɗin yayi na haihuwa sai a tsaga su a cire musu ɗan, wanda wannan kuma zai iya zama musu illa, don tiyata ba za a iya yi misali kamar sau 10 ko sau 8 ana yin ta ba.
Gaskiya ne. Subhanallah. Saɓanin haihuwa.
Dole a dakatar da haihuwa.
Kai, subhanallah.
Haihuwa ko mace sai ta haihu sau 12. So kaga zai dawo illa daga baya.
Wannan shi ke ƙara nuna, eh, yake ƙara nuna wato halitta Allah malam da yadda Allah ya inganta.
Halitta yawwa, Allah yadda ya tsara abunsa a ƙyale shi haka, akwai hikimomi da yawa a cikinsa, sai a bar shi haka, shi ya fi alkhairi.
Allahu akbar. To Allah ya datar da mu.
Amin.
Malam, Allah ya saka da alheri. Tambaya ta gaba kuma malam tana tambaya ne dangane da abin da ya shafi wato likitanci. Tana cewa wato abin da ya shafi kamar larura da takan sa likitoci su hana mutum cin abinci ko cin wasu abubuwa wanda kuma wai a musulunci ya halatta ya ci. To shin yanzu kamar tana mai tambayar yana tsakanin abu biyu. Yana ganin kamar idan ya bi dokar likitoci ya shiga cikin haramta wa kansa abin da Allah ya halatta masa.
Ya halatta.
In kuma ya ƙi bin dokar likitoci kuma zai auka cikin ƙila ko abin da ya shafi halaka. To wai ya zai yi?
Ko da abinci idan ya halatta ka ci shi, sai likita ya ce maka zai cutar da shi, zai cutar da kai in ka ci, wajibi ne ma ka bari.
Wajibi ne, dole kenan.
Wajibi ne, ba maganan wai a ya halatta ka bari ko bai halatta ba. Don Ubangiji ta ce wala taqatulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima.
Allahu akbar.
Kar ku kashe kanku, Allah yana tausayin ku. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Kar ka jefa kanka cikin halaka. Sai likita ya ce in ka ci wannan abincin zaka cutu, to wajibi ka ƙyale shi.
Kamar masu ciwon siga, diabetes,
Yawwa, ciwon shuga, diabetes da sauransu, sai a hana mutum, ko hawan jini a ce kar ka ci abinci nau'i kaza ka, ko mai amai da gudawa ka ƙauracewa kaza, ko ciwon hanta, wajibi ne mutum ya bari.
masu hepatitis, ciwon hanta, eh, ko, ko hawan jini.
Eh, wajibi ne. Kuma galibi irin wannan da sun ci din sai kaga ciwon ya taso, wani ma ya zama sababin ajalinsu.
Gaskiya ne.
To wajibi ka kiyaye jikinka da hankalinka, amana ne Allah ya baka, dole ka tsare.
Gaskiya ne.
So da kar ka jefa kanka a cikin halaka.
Allahu akbar.
So wajibi ne, baka saba wa shari'a ba idan kai ka bi umarnin shari'a ne ma in ka bi dokokin likita. Matuƙar kana buƙatar abin nan, wajibi ne ma, ba matuƙar kana buƙatar lafiyanka ba, dole ka kiyaye haƙƙin jikinka.
Gaskiya ne.
Saboda haka ba wai maganan cewa a ya halatta ko bai halatta ba ne, wajibi ne. Shari'a ita ta halatta maka ka ci wannan abincin, ita kuma ta haramta maka duk wani abun da zai cutar da kai.
Ma'ana ya zama. Gaskiya ne.
Yanzu guba ai saboda cutarwarsa ne ya zama haramun, ba a kan kansa ba, a kan kansa ba haramun ba ne.
Ya haramta. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka, amma in ka ci zai halakar da kai, to sai ya zama haramun ne. Saboda haka duk wata guba ba sai ka samu aya ko hadisi cewa haramun ba ne.
Allah.
A'a, haramun ne kawai saboda me zai cutar da kai.
An baka ƙa'ida.
Duk wani abun da zai cutar da hankalinka ko jikinka haramun ne ka cutar da shi, ƙa'ida ce.
Allah.
Abun nan ka yi amfani da shi ƙa'ida ne.
Allah.
Saboda haka likitan ya ce zai cutar da kai, wajibi ne ka bari. Baka saɓa wa shari'a ba, ka bi umarnin shari'a ne.
Allahu akbar.
Na'am.
To Allah ya sa masu tambaya sun gane kuma sun fa'idanta.
Sannan kuma da ya ce wai ya haramta wa kansa, likita ba haramta maka yi ba, hana ka yayi.
Eh.
Kuma kai ma in ka ƙi ci ba ka haramta wannan abu ne, Ka ƙi ci ne saboda wani dalili ka ƙi ci.
Eh, kuma ba mamaki ma yana da iyaka mutum.
Saboda haka yana da iyaka, in ma ba da iyakan da kai zai cutar da kai ne, yana nan kuma a halal ɗinsa, ba za ka haramta wani ba.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma da za ka zo ka ɗaga wannan abu ka ce wannan ayabar haramun ne, kowa ya ci wannan ayabar, kaga ka shiga wani abu.
Yauwa, yauwa.
Ko kuma ka ce lafiyan ka kalau, likita bai hana ka, sai ka ce wannan ayabar haramun ne ni in ci ta, na haramta wa kaina, ka yi kuskure a shari'a.
Eh, yauwa.
Yauwa, dole ka bar shi a halal, amma in ci kuma ganin dama ne, in ka ga dama ka ci, in ka ga dama kar ka ci.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
To idan ka ga dama baka ci ba, ganin daman ka ne baka ci ba, ko likita ya ce kar ka ci ka ƙi ci, ba yana nufin ka haramta abun da Allah ya halatta ba ko kaɗan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ai haramta da halattawa a zuciya yake wannan.
Eh, gaskiya ne.
In ka ƙudurta a zuciya haramun ne abun da Allah ya ce halal, ko halal ne abun da Allah ya ce haram, wannan shine ka shiga cikin haɗari ba.
Eh, kuma ma malam, ko da ma ba likitoci ba, wani zubin za ka ga ɗabi'a ta ɗan adam sai ka ga baya son kaza kuma shi baya cin shi kwata-kwata.
Ɗabi'a ta ɗan adam sai ji ba sha'awan abu kaza, shikenan ba haramun ba ne kuma, don baka haramta ba, kawai ka ra'ayinka ne.
Eh, gaskiya ne. Eh,
Amma haramtawa wannan Allah ne mai haramta mai halattawa.
Allahu akbar.
Wala taqulu bima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun.
Mm.
Saboda haka kar kai baka isa ka haramta ba ko ka halatta ba, in kai haka kai wa Allah shishigi.
Mm.
Amma abun da zai cutar da kai kuma shari'a ne ta haramta maka kar kai amfani da shi. Amma yana nan a halal ɗinsa, amma kai bai halatta kai amfani da shi ba saboda zai cutar da kai.
Allahu akbar.
In ra'ayinka ka ƙi ci, ka yadda halal ne, ba ka aikata haramun ba, amma ba za ka ce haramun ba ne, sawa'un za ka ci ko kar ka ci, ba za ka haramta ba, Allah shi ne mai haramtawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Lallai shari'ar musulunci ta yi mana.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Na'am. To malam, mai tambaya ta gaba yana magana ne dangane da abin da yake gudana a yanzu irin na kamar lokacin aure, fati ko makamantansu. Wai shin ya halatta a ɗan taka rawa lokacin aure haka?
To aure idan mata, idan Manzala sallallahu alaihi ya ce ashidu hadha nikaha wa alinuhu wadribu biddufu, ko alfarqu bayna halali wal harami as-sawtu wad-duf.
Eh. Na'am.
Wato ya halatta in an yi aure a san ana yi, wato a yaɗa auren sannan a buga duddufa.
Mm.
A dufu shine wato kaman a ce maka mandiri.
To. Eh.
Don wanda ake cewa dufu shine gangan da ta nan ɓangaren tana da rufi, ɗaya ɓangaren ta kuma babu rufi.
Eh. A buɗe yake, eh, kamar mandiri, eh.
Kaga ya kama da mandiri kenan. Yawwa, to ya halatta a kaɗa, amma mata ne zalla za su kaɗa wannan.
Su isu.
Su ya su su kaɗa har su yi waƙa ma su yi rawan. Don ya zo a hadisi aure a yaɗa shi an ce atainakum atainakum fahayyuna nuhayyikum. To da haka ya danganta da ko ne kuma irin al'adan waƙansu, amma dai kar a shigo da abubuwa na haramun ko na batsa a cikinsa.
Eh. Eh. Eh.
Saboda haka idan mata ne za su yi a nan babu wani matsala. Amma a ce maza ne ko kuma a zo a haɗu maza da mata a cakuɗa ana kiɗa ana rawa irin wanda wasu suke yi a wurarenmu, sai ka ga in ana biki wasu a kirawo wasu ƙatti matasa masu mandiri, sai a zo mata su fito ƙofar gida ana kaɗa mandiri ana tsalle, kaga ƙato yana ɗaga ƙafa sama yana tsalle yana dawowa, wannan mata ma ta shiga ta yi rawa ko mata sun kewaye shi yana yi, wannan baya halatta, haramun ne.
Gaskiya ne. Mm. Subhanallah. Aka ce zamanin jahiliya.
Ka ce jahiliya. A cikin gida ne mata za su yi, sai a dinga jin kiɗa abun nan mandiri na tashi da waƙa, sai a ce me ake ne?
Gaskiya ne. Su isu. Mm.
Ai ana auren wane da wance ne. To dama abun da shari'a take so kenan, don a bambance shi da zina.
Eh. Allahu akbar.
Shi zina ɓoyewa ake yi, aure kuma bayyanawa ake yi.
Subhanallah, subhanallah. Gaskiya ne.
Amma maza ko maza da mata baya halatta.
Gaskiya ne. To Allah ya saka da alheri. Allah ya sa mu dace malam. Malam, wannan tambayar ta gaba kuma tana tambaya ne dangane da wai shin menene ake kira larabgana? Kuma shin yana da wata madafa ko asali a cikin addinin musulunci?
To Larabgana dai wata rana ne da mutane suka camfa, shine Laraba ta ƙarshe a watan Safar. Suka ce wai wannan rana ce wanda bala'i na sauka a cikinta, saboda haka ba za a yi kaza ba. Suka dinga sawa kansu wasu dokoki, kar a yi kaza, kar a yi kaza. Wasu kuma suka ƙara da cewa wai akwai wasu nafilfilu ko wasu wuridi da ake saboda kariyan wannan rana.
Subhanallah. Mm.
Wannan dukkaninsa bayi da asali a shari'a. Shari'a ba ta, babu wata rana a shari'a sunanta Larabgana ko wata rana.
Allah. Mm.
Allah ta'ala ya ƙaddara duk wani bala'i da zai sauko, ya ƙaddara shi, amma bai ce wa bayinsa ga ranan kaza da kaza wannan rana na saukan bala'i ne wa.
Mm.
Wannan babu wannan. Saboda haka wannan camfin lalle kada mutum ya ƙudurta shi a zuciyarsa, bayi da asali, bayi da asali.
Mm.
Saboda haka abubuwan da ake faɗa a yi galibin su kurakurai ne, da bidiyoyi ne da wasu khurafat, wasu kurakurai.
Gaskiya ne.
Wani abun kuma za ka ji an ce a yi shi, misali kamar a ce a rufe ƙore, kada bala'i zai sauka wannan, sai mu ce a rufe ƙore hadisi ya zo kullum da daddare kar ka bar ƙwaryanka a buɗe ka rufe ta.
Yauwa. Eh.
Wannan hadisi bai ware ranan Larabgana ko ba Larabgana ba.
Gaskiya ne.
Wasu abubuwan da za ka ji ana faɗa kuma a gaskiya, ko ga irin kalan kwanciyar da za a yi, Ko a ba za a yi kaza ba, ba za a yi wasu abubuwa dai da yawa wanda wataƙila ni ba zan iya tuna su ba.
Allahu akbar.
Su waɗanda suka yi imani da wannan ranar sun sani ko waɗanda suka ji labari.
Haka.
So wannan rana ta Larabgana daidai take da sauran ranaku. Kar ka canfa ta, kar ka ce a ba za a yi kaza ba ko kuma lalle za a yi kaza. Duka wannan abubuwa ne wanda al'ada ko bidiyoyi suka ƙirƙiro shi.
Mm.
Na'am.
To Allah ya sa mun dace malam. Allah Ubangiji ta'ala ya datar da mu ya kuma raba mu da dukkan abin da bai dace ba a cikin addinin musulunci. Malam, wannan tambayar ta gaba ita kuma ana tambaya ne dangane da wai shin menene gaskiyar bayani dangane da hukuncin cin naman doki. Ina jin wannan ana so ya ɗan komar da abin da.
To naman doki malamai sun yi saɓani shin ya halatta a ci naman doki ko bai halatta ba. Wasu sun tafi cewa bai halatta ba kamar mazhaban Malikiya da Hanafiya.
Mm.
Dalilinsu shine wata aya da take cewa wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina. An halicci doki da aljan abin nan doki da alfadari da jaki domin a hau ayi ado.
Mm. Da alfadari.
Sai suka ce ba a ce don a ci ba. Su kuma dabbobin ni'ima sun an ce wal an'ama litakulu minha. Da raƙuma da shanu da tumaki an ce don a ci.
Gaskiya ne. Mm.
Sannan na biyu kuma akwai wani hadisi da'ifi cewa manzon Allah ya hana a ci doki, amma hadisi ne bai inganta ba.
Mm.
Mafi yawan malamai sun tafi ya halatta a ci doki, kuma akwai hadisai ingantattu da suka halatta a ci doki.
Mm.
Kai an ci doki a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana ba. Wannan magana ita tafi rinjaye, tunda manzon Allah sallallahu alaihi ya bari aka ci doki a gabansa bai hana ba, tabbas cin doki ya halatta.
Gaskiya. Mm. Mm.
Hadisin da aka kafa hujja da shi bai inganta ba. Ayar Alqur'ani ba haka ma'ananta yake nufi.
Mm.
Eh, lalle ana ado da doki, amma kuma ba nuna cewa kuma ba za a ci doki ba. To amma a babin shawara mu ba ma ba da shawaran a ci doki.
Mm. Gaskiya ne.
Domin muna da shanu, muna da raƙuma, muna da tumaki da awaki wanda duk malaman duniya sun yi ijma'i babu saɓani ya halatta a ci.
A'a.
Sannan kuma naman su ya fi sauƙi akan naman doki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To bai kamata a ce mutum ya bar wannan ya je ya ci abun ne ya ci doki ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wa'inda mazhabobin da suka halatta cin doki, Shafi'iyya da Hanabila, a iya binciken mu ƙasa ɗaya ne muka ji labarin suke cin doki ma, su ne Afghanistan. Gashi an halatta ɗin amma saboda ƙarancin dawakan ba a cika yankawa a ci ba.
Mm. Eh. Gaskiya.
Kuma an ci a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Sannan musamman idan zai kawo rikici a gari, ƙila a garin da kake rayuwa fahimtar su haramun ne doki.
Mm.
In ka ci doki zai kawo rigima, ya zubar maka da mutunci ko ma ya sa yara su yi ta jifan ka ko makamancin wannan sai ka ƙasƙanta ko hukuma ta kama ka ta ɗaure ka.
Mm. Gaskiya ne, Allah ya kyauta.
To duka wannan ba ma ba da shawara bil haƙiƙa. Ai mutum yakan bar halal don ya tsira da mutuncinsa.
Gaskiya ne.
Abu ko da halal ne, yanzu misali tafiya babu takalmi, ai ba haramun ba ne.
Mm. Ba haramun ba ne.
Amma zai zubar maka da mutuncinka, bai kamata ka dinga tafiya akan hanya babu takalmi ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda haka mutum tafiya babu hula a al'adarmu bai halal ne, amma al'adarmu sai ya zama zai ɗan rage maka abun nan ɗinka.
Zai zama laifi gaskiya, zai zama rage mutum kima.
To akan bar halal saboda gudun kada mutunci ya zube. To idan ka ci dokin nan wani gani yake ka aikata haramun.
Gaskiya ne. Mm.
Wani zai iya wurgin ka, wani za a iya zuwa a yi ta zagi, a yi ta cewa kaza kaza. To akan wannan mutum sai ya haƙura tunda cin dokin nan ba mustahabbi ba ne.
Gaskiya kuma akwai abubuwan da sun wadatar da mu daga doki.
Yauwa. Sun wadatar, muna da shanu ga sunan naman su ya fi na doki kyau kuma ya fi arha.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka sai a taƙaita wannan.
Gaskiya ne.
Shi yasa ka ga Ubangiji ta'ala sai mana ni'ima, duk dabbobin da kowa ya yarda za a ci su, su suka fi ko'ina yawa a duniya da arha kuwa.
Mm. Su suka fi yawa. Gaskiya ne.
Wannan kuma sai ya zama su ne suke da ƙaranci.
Mm. To Allah ya sa mun dace.
To ba mustahabbi ba ne cin doki, ya halatta ne.
Ya halatta.
Yauwa, da ka ci da kar ka ci duk ɗaya ne.
Yauwa.
Yauwa, yanzu naman raƙumi ma in ka ce ba ka ci ba akwai wanda zai ce ka kuskure wa sunna ko wani abu.
Babu. Babu.
Gashi nan mu al'adarmu ma ba a cika son cin naman raƙumin ba. Wasu kuma al'adansu naman raƙumin shi ya fi yawa.
Gaskiya ne. Mm.
So abun da ya fi mu al'adarmu ba ma ba da shawaran a ci doki.
Mm.
Amma ya halatta, ya halatta saboda hadisai ne ingantattu da suka halatta cin doki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne. To Allah ya sa mun dace malam.
Amin, amin.
Allah ya bamu sa'a.
Wala, wala.
Wannan kuma yana tambaya ne malam dangane da abin da ya shafi hukuncin shan taba. Wai shin menene shan taba? Wasu suna cewa karafiya ce, wasu suna cewa haramun ce, wasu haka dai.
Zance mafi inganci shan taba haramun ne saboda illoli guda biyu. Illa ta farko tana cutar da jiki.
Mm.
Shi yasa a jikin taban ana rubutawa, taba kamfanoni da yawa na taba suna rubutawa a jikin kwalin taba cewa shan taba yana sabbaba cututtuka kuma yana sa mutum ya mutu da wuri.
Mm.
Zai sa ka mutu da wuri, kuma yana sababa maka cututtuka da yawa, ciwon ƙirji, har ma kar ka bari ma yaranka su zauna kusa da mai shan taba, yana sa musu ciwon ƙirji.
Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
To kaga duk abun da zai cutar da kai, kamar yadda muka yi bayani ɗazu, haramun ne.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda wala taqatulu anfusakum wala tulqu bi aydikum ila tahlukah.
Anfusakum ila tahluka.
Kar ka kashe kanka, kar ka jefa kanka zuwa ga halaka, ka je ka cutar da kanka.
Eh.
Duk wani abu mai cutarwa haramun ne, sawa'un ka samu nasi ko baka samu ba.
Gaskiya ne.
Sannan na biyu akwai almabozaranci na dukiya. Wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya hana ayi almabozaranci na dukiya, manzon Allah ya hana ida'atul mal, haramun ne, Allah ya hana, baya son wannan abun.
Ida'atul mal. Eh.
Ka je ka sa kuɗinka ka sai taba ka ƙyasta ashana, wannan baya halatta, haramun ne.
Gaskiya ne. Uwa uba kuma malam, gashi yanzu kuma kamar ma yanzu bincike yana nuna cewa irin cutarwar da su kansu masu shan taba sigarin suke yi wa al'umma. Wanda har wasu ƙasashen sun hana sha a cikin mutane.
Yawwa. Ƙwarai, ƙwarai.
Dan suna cewa kusan kashi 60 cikin 100 ma'ana na cutar, to wanda baya sha shi ke shaƙar warin, in mutum ya fitar ta fi cutar da shi sama da mutumin da yake sha. To kaga ko ta nan nahiyar ma.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske. To kaga zaka ko cutar da wani ma bai halatta ka cutar da ɗan uwanka ba, baya halatta.
Eh, ƙwarai da gaske. Kuma a kwalin taba yanzu zaka ga suna sa hannun mutum kamar ya ƙoƙƙone, ya ƙoƙƙone haka.
Saboda yawwa, to duka waɗannan abubuwa ne. So illolin taba dai suna da yawa.
Kaga duk alamarsu.
Ga sa cuta, ga cutar da wani, ga ɓarnatar da dukiya, ga zubar da mutunci. Zai zama mutum baya da mutunci, ko yana sha ɗin ma dai a ɓoye a ɓoye, baya son ƙila wani ya gani, ko an gani ma dai ya san ba aikin mutunci yake ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mutanen kirki ba sa shan taba.
Gaskiya ne.
Sannan kuma zai hana wa mutum kunya, ga ƙeƙashewan zuciya, ga shi asalinta daga me garuruwan kafurai take, koyi ne da kafurai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka bai kamata mutum ya koyi da kafurai ba.
Gaskiya ne.
Shan ta wauta ne, wala tutu sufaha amwalahum. Saboda almabozaranci shi yasa aka ce wawa kar a bashi dukiyansa. To shan taba wauta ne.
Gaskiya ne.
Shi yasa abin Laminu Gwamna yake cewa wa sammi wa asluha min baladil kuffari, wa asluha min baladil kuffari, abin nan wa hazar bima aqulu la tumari. Wa sammi man yashrabuha safiha. Duk mai shan taba ka ambace shi wato wawa ne, saboda asalinta daga wajen kafurai ne.
Subhanallah. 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 Allah ya ji ƙansu.
So wasu abin da ke ruɗin sai su dinga cewa ai babu aya, babu hadisi.
Eh, babu aya, gaskiya ne.
A'a, akwai mana. Ai ba sai an ce taba haramun ba ne a cikin ayan.
Na gaskiya ne, cutarwa
Menene illan taban? Ga illolinta nan: cutarwa, almabozaranci, cutarta da wani khabitha, duka wannan abubuwan akwai ayoyi kuma alaikum al-khaba'is, kuma malamai sun yi bayani haramun ne, kai kuma ka zo ka ce wai babu aya ko hadisi.
kuma khabitha ce ma. Yuhillu lakum at-tayyibat wa yuharrimu alaykum al-khaba'ith.
Shi yasa ne yake cewa yaquluna la nassan yuharrimuha lana, fa wallahi qad ja'u bi azan firyatin wa kayfa wa ahlul ilmi qalu bi man'iha kama fassaluhu fi fununil adillati.
Gaskiya. Allah akbar.
Na cewa ba nasi ba, ya ce wallahi sun yi ƙarya. Malamai sun yi bayani kamar yadda suka yi falla filla cewa ga aya ga hadisi, illolin da taba take da shi shari'a ta haramta.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan ya isa.
Gaskiya ne. To Allah Ubangiji ta'ala ya sa mun dace, kuma masu shanta Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya musu iyaka, mu ma kuma Allah ya kare mu da mu da zuriyarmu daga sharrinta.
Amin, amin. Amin.
Malam, gashi dai ana ta koro amsoshin tambayoyi, masu sauraro na san suna cikin jin daɗin amsa waɗannan tambayoyi, kuma ko da yaushe sai lokaci ya ɗan yi mana barazana. A yau ma gashi lokaci ya kawo jiki, amma dai zan so in yi wa malam godiya ta musamman bisa damar da ya sake ba mu ta ci gaba da amsa waɗannan tambayoyi na masu kallonmu da sauraronmu, da kuma fatan Allah kada ya gajishe da malam, ya ba shi ikon amsa gayyatar mu a ko da yaushe, da kuma wato ba shi ƙwarin gwiwar wato bincike da fa'idantar da al'ummar musulunci da musulmai.
Insha Allah. Insha Allah.
Saboda haka malam za mu dakata a nan.
Amin. Insha Allah.
Saboda haka masu kallonmu da sauraronmu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na yau a ƙarƙashin wannan shiri namu na filin fatawa. Sai kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sake sada mu da ku a wani shirin namu na gaba. Amma kafin na yi sallama da ku, a madadin Sheikh Abubakar Mukhtar da ya bakunce mu a cikin wannan shiri kuma ya amsa tambayoyin masu kallon mu da sauraron mu, da kuma abokanan aiki na gidan wannan talabijin na Wisal Hausa TV, ni da na jagoranci wannan shiri Magaji Fadlu Zarewa nake yi muku fatan alkhairi da fatan Allah Ubangiji ta'ala ya sake sada mu a wani shirin na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.